Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma ga mu da bayani akan amfani 13 da lalle ke yi wajen inganta lafiyar ɗan adam, wala maza wala mata. Lalle wata ƙaramar bishiya ce da ke da matuƙar muhimmanci wajen samar da magunguna baya ga kwalliya da mata kan yi da ganyenta. Ana kiran bishiyar da lalle, hakan nan ake kiran ganyen, kuma ko da kuwa an shanya shi ya bushe sannan aka daka ko niƙa, ana kiran garin da lalle. A wannan shiri namu za mu dubi irin fa'idojin da lalle ke da su ga al'umma. Na san dai da an ambaci lalle, farkon abin da zai zo zuciyar mai sauraro shine yadda mata ke amfani da shi wajen kwalliya, musamman a hannaye da ƙafafunsu, wala amare ne, 'yan mata ne ko zawarawa. To baya ga wannan bincike ya gano yana da tasiri wajen warkar da matsalolin lafiya. Sai dai yana da matuƙar muhimmanci mai sauraro ya fahimci cewa, wato mai sauraro ya fahimci cewa a nan muna nufin lalle na haƙiƙa, ba wai na zamanin da ake sayarwa ba a kantuna ba, wato lalle na gargajiya wanda mafi yawancinsu daga ƙasashen ƙetare suke zuwa. Saboda haka ba mu san asalinsu da sahihancinsu ba, wato su lalle ɗin na kantuna. Ta iya yiwuwa lallen ne ko kuma wani haɗe-haɗen chemical ne. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, bayan gudanar da zuzzurfan bincike, wannan channel namu ya gano amfanin lalle guda 13 wajen inganta lafiyar ɗan adam, da fatan a yi sauraro lafiya. Amfanin lalle na farko: maganin cututtukan mata. Ƙwararrun likitoci a fannin cututtukan da akan shafi al'aurar mata sun tabbatar da cewa mata sun fi maza saurin kamuwa da cututtuka da ake dangantaka da jima'i ko rashin tsaftar bayan gida, kamar ciwon sanyi. Wannan kuwa saboda yanayin halittar al'aurarsu ne, kamar yadda masanan suka bayyana. Saboda haka yar uwa za ta iya amfani da lalle domin samun waraka ko rigakafi daga irin waɗannan cututtuka. Domin samun wannan fa'ida ta lalle, sai a samu ganye ko garinsa a zuba cikin ruwa a dafa, sai mace ta shiga ciki. Bayan ya huce, za ta zauna ciki tsawon mintuna 15. Idan Allah ya so, za a ga amfaninsa matuƙar aka jarraba. Wacce ta kamu da wata cuta ta mata za ta yi haka tsawon mako aƙalla 2. Maganin matsi ga mata. Albishirinku amare da iyayen gida. Wato amfanin lalle na biyu shine maganin matsi ga mata. Albishirinku amare da iyayen gida, duk matar da ta buɗe kuma take son ta matse don mai gida, wato saboda don ta zamo kamar sabo amarya ga mai gidanta, sai ta samu lalle ta kwaɓa shi da ruwan ɗumi, sannan ta cusa shi a gabanta, ta jira tsawon sa'o'i 2, sannan ta cire ta wanke da ruwan ɗumi. Insha Allahu ango ko mai gida zai yi mata bayani. Amfanin lalle na uku: ƙarin ni'ima ga mata. Hakan nan ga wani labari mai daɗin ji ga 'yan uwa mata, amare, uwar gida, kai har ma da 'yan mata, don kuwa su ne amaren wato gobe. Hausawa na cewa idan kina da kyau ko ana da kyau, a ƙara da wanka. Ko da kina da ainihin ni'ima a matsayinki na ya mace, yana da kyau ki ci gaba da kare ainihin kambunki. To lalle na da wannan tasirin. Idan kina da ni'ima kuma baki son wannan ni'ima ta gushe, sai ki dimanci yin ƙunshi da lalle, saboda yana dawwamar da, wato yana dawwamar da ni'imar mace. Abin nufi a nan shine mace za ta kasance mai ni'ima ko da yaushe matuƙar ta lizumci ƙunshi da lalle. Kariya daga sihiri da shafar aljanu. Wato amfanin lalle na huɗu shine kariya daga sihiri da shafar aljanu. Mai sauraro zai yarda da ni idan na ce yadda mata ke haɗuwa da shafar aljanu ya riɓanya abin da aka sani a shekarun baya. Akwai kyakkyawan zaton yawan amfani da lalle na ainihi da matan.
Wato da matan wancan lokacin suka yi ya taimaka ƙwarai da gaske. An tabbatar da cewa yawaita ƙunshi da lalle na matuƙar taimakawa wajen hana shafar aljanu, sannan yana hana asiri yin tasiri ga jikin ɗan adam. Ana ba wani haɗi, wato a nan ba wani haɗi zaki ba, a'a, abin buƙata kawai ki lizumci yawaita ƙunshi sau sau da ƙafa, zaki ga tasirin lalle insha Allahu. Amfanin lalle na biyar, maganin karyewar gashi. Garin lalle na da matuƙar amfani wajen hana karyewar gashi. Wasu matan na fama da wannan matsala, inda zaka ga ba wahala gashin ta ya kare, kuma hakan kan hana mace yawan gashi a kanta. Idan kina fama da wannan matsala, sai ki samu garin lalle kwatankwacin 1/4 na kofi, ki samu garin wa habbasu sauda babban cokali guda 3, sai ki kwaɓa da ruwan ɗumi ki shafe kanki da shi. Bayan haka sai ki jira tsawon awanni 3 ko 4, sannan ki wanke da ruwan ɗumi. Da sannu za ki huta da karyewar gashi. Amfanin lalle na shida, gyaran gashi. Baya ga maganin karyewar gashi, hakan nan matan da ba sa fama da wannan matsala da muka riga muka ambata ba a bar su a baya ba, domin kuwa ko da gashin ki baya karyewa, ba shakka zaki so a ce kina da gashi mai sheƙi, tsawo da kuma laushi. Idan haka ne, sai ki samu zumarki mai kyau marar haɗi da garin lallenki na ainihi, sai ki cuɗanya su su haɗu sosai, sannan ki shafe gaba ɗayan kanki da shi, za ki sha mamaki. Wato amfanin kuma lalle na bakwai, gyaran fata. Ba shakka lalle na da matuƙar tasiri wajen gyaran fata, don haka amarya da uwar gida sai a saurara da kyau, sannan kuma a jaraba. Kai kuma 'yan mata ba a bar su su ma a baya ba. Babban abin farin ciki game da wannan haɗi na lalle shine ba shi da illa kamar yadda mayukan shafe-shafen irin na binciken ke, wato irin na bilicin ke haifarwa. Shi lalle yana sanya fata ta yi haske mai kyau sakamakon goge dattin fata da yake yi. Ga mace mai buƙatar gyara fuskarta domin ta yi haske da laushi, to sai ki samu lallenki mai kyau, sannan ki samu ƙwai, sai ki fasa ki cire waiduwar, da ruwan ƙwan za ki kwaɓa lallen, amma ya kasance ruwan, wato ruwan ruwa-ruwa amma ba sosai ba. Sai ki shafe fuskarki da shi, za ki jira har tsawon mintuna 30 sannan ki wanke, za ki sha mamaki insha Allahu. Ga amarya, uwar gida ko budurwa masu son fatar su ta kasance mai haske, sai su sami lallen su mai kyau na ainihi su kwaɓa da ruwa, sa'annan sai a shafe duk illahirin jiki da shi, a jira har sai ya bushe, sai a dirje da man zaitun. Bayan kun jaraba ku dawo, wato bayan kun jaraba wannan, to sai ku ci gaba da sauraron ainihin wannan shiri namu domin zuwa da ainihin shirye-shirye waɗanda suke suna da nasaba da wannan da muka kawo muku na dangane da ainihin amfanin lalle guda 13. Hakan nan amfanin lalle na takwas, maganin warin baki. Warin baki ba ƙaramar illa ce ke haifarwa ba ga duk mai fama da shi, saboda yana hana sakewa cikin jama'a. Da zarar ka yi magana, warin baki zai sanya mutane kawar da kai, shi kuma mai fama da shi ya ji kunya. Saboda haka akwai matsala ƙwarai ga mai warin baki da kuma jama'ar da yake hulɗa da su. Domin magance wannan matsala, sai ka samu lallenka ko lallenki mai kyau, ki dafa shi da ruwa, sannan ake kuskure baki da wannan ruwan lallen, zai gusar da matsalar warin baki insha Allahu. Amfanin wannan haɗi bai tsaya iya nan ba, domin kuwa yana magance ciwon haƙori da ainihin tsatsarsa. Amfanin lalle na tara, magance ciwon, wato maganin cin ruwa na ƙafa. Mutane na ganin cin ruwa ƙaramin ciwo ne, sai dai duk mai fama da shi ya san ciwo ne mai matuƙar takurawa, musamman yayin tafiya ko hana mai fama da shi sanya wani nau'i na takalmi, sannan ga fama da ciwo duk lokacin da aka fama shi.
Yayin wani motsi ko wajen alwala. Ga duk mai fama da wannan matsala, sai ya kwaɓa lalle da ruwan kal ya sanya a wajen ciwon. Amfanin lalle na 10, gyaran jiki. Shi wannan ya bambanta da gyaran fata. Wannan wani haɗi ne da ke dawwamar da jikin mace cikin ƙamshi. Saboda haka idan mace na son jikinta ya kasance cikin ƙamshi a kowane lokaci, sai ta yi wannan haɗin. Ki tanadi lallenki mai kyau, sai turaren ruwa ɗan ɗauri. Ki zaɓi mai kyau wajen daɗin ƙamshi gwargwadon buƙatar. Kafin ki shiga wanka, sai ki zuba isasshen ruwa a baho ko botiki, ki zuba garin lalle a ciki har sai ya jiƙa yayi jajir, sai ki tsiyaye ruwan, sannan ki zuba turarenki mai ƙamshi cikin ruwan. Za ki shiga bayan gida da wannan ruwan mai ƙamshi. Da zarar kin gama wankan sabulu, sai ki ɗauraye jikinki da shi. Matuƙar kika lizimci haka, ba shakka jikinki zai kasance cikin ƙamshi da ni'ima idan mai duka ya yarda. Amfani zogale na 11, maganin ƙurajen fuska. Amfanin lalle na 11, wato maganin ƙurajen fuska, pimples. Waɗanda ƙurajen fuska da ake kira pimples masu kama, wato wasu kuma na kiran su ƙurajen balaga, na da matuƙar sanya rashin jin daɗi saboda suna da ɓata fuska, musamman fuskar matasa maza da mata. To wato ana iya amfani da ainihin lalle wajen magance wannan matsala. Domin samun waraka daga wannan ƙuraje, sai a samu lemon tsami a haɗa da garin lalle a kwaɓa. Sai dai ba a son ya yi ruwa-ruwa, an fi buƙatar ya yi ɗan tauri kaɗan. Za a juri shafa wannan haɗi a fuska, za a rabu da wannan ƙurajen don kuwa za su mutu. Baya ga haka, wannan haɗi na gyara fuska ta wajen dusashe tabo, sannan ya sanya haske da laushin fuska. Amfanin lalle na 12, maganin warin, wato maganin warin ƙashi. Waɗansu mutane sun samu jarrabawa daga wurin, wato daga warin ƙashi, suna samun jarrabawa daga warin ƙashi. Abin nufi, da zarar sun shiga cikin jama'a, sai ta jikinsu na fitar da wani wari mara daɗin shaƙa. Su kansu da ke fama da wannan matsala ba sa jin daɗi. Hakan kuma suna takurawa jama'ar da suke mu'amala da su. Saboda haka an tabbatar da cewa lalle na maganin warin ƙashi da ke haifarwa mutane wari da tsami. Yadda za a magance wannan matsala shine sai a dafa lalle, a tace ruwan. Bayan ya kammala wanka da sabulu, sai ya sake wanke jikin shi da wannan ruwan lalle. Za a rabu da warin ƙashin idan Allah ya so. Ko kuma duk mai fama da wannan matsala ta warin ƙashi ya yi amfani da haɗi na 10 da ke sama, ya zalunci haka, wato wanda muka kawo na amfani lalle, ya zalunci wanka da shi. Amfanin lalle na 13 shine daidaita jinin al'ada. Yawaita yin ƙunshi da lalle mai kyau musamman na kafa yana buɗewa, wato yana buɗewa mata ƙofofin jini, musamman ga matan da jinin al'ada yake yi musu wasa. Ba shakka matuƙar mace za ta lizimci wato ta lizimci ƙunshi da lalle a ƙafarta, to bi iznillahi za ta samu waraka, saboda an jaraba ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, kuma an dace da samun kyakkyawan sakamako. To masu sauraro, a taƙaice a nan ne ainihin muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na bayanin amfanin lalle guda 13 ga ainihin jikin ɗan adam. Da fatan kuma za a jaraba, Allah ya sa mu dace, Allah ya ainihin zama gatan mu duniya da lahira. Daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Sai a shirinmu na gaba mun haɗu insha Allah. Wassalam, ku huta lafiya.